Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 24 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 22 ga watan Mayu shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce samar da masana'antu ne mafita ganin yadda al'umma ke ƙara yawaita a Najeriya. Tinubu, wanda mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ya wakilta wajen taron zuba hannun jari na duniya a jihar Taraba, ya ce zuwa shekarar 2050 Najeriya na iya zama ƙasa ta uku cikin jerin ƙasashen da suka fi yawan al'umma a duniya. 'Yan majalisar dattawa da wakilai a jihar Benue sun nuna goyon bayansu ga shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sake zarcewa wa'adi na biyu a ƙasar. Sanatoci biyu da 'yan majalisar wakilai 10 ne suka nuna goyon bayansu ga shugaba Bola Tinubu tare da amincewa da salon mulkinsa. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya ce a cikin jihohi, wato jami'an soji da 'yan siyasa, akwai masu baiwa 'yan Boko Haram bayanai. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin wata ganawa da aka yi da shi, sai dai ya ce to babban 'yan Boko Haram ba su da hannu cikin sabbin har-haren da ake kaiwa a jihar. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi ƙoƙarin kammala aikin madatsar ruwa ta Kashimbila na jihar Taraba. A cewar Sarkin Musulmi, kammala aikin zai taimaka wajen wadatar wutar lantarki a ƙasar. Ya bayyana haka ne jiya Laraba a yayin wani taro da aka yi a jihar Taraba. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa sun kama wasu da ake zargi 'yan bindiga ne su biyar bayan hallaka biyar daga ciki, sannan suka kuɓutar da wasu mutane da aka yi garkuwa da su. Rundunar ta kuma ƙwato bindigu da harsashi da babura na masu garkuwan. Kwamishinan 'yan sanda jihar AT Abdullahi shine ya bayyana haka yayin taron manema labarai, ya ce akwai wasu da aka kama waɗanda suka aikata mabambantan laifuka, sannan an ƙwato kayan maye masu yawa. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Madadin kwa da kwa, suna na Bakar Murtala Ibrahim nake cewa.